To, a lokacin muna magana Ukraine ne da Rasha. Shi Biden abin da ya lissafa, ya yi lissafi ba daidai ba, saboda yana gani zai iya amfani da Ukraine domin a wargaza Rasha, wanda abu ne mai wahalar gaske. Kuma abin da ya kamata ya kalla yau, ko ta fuskar ƙarfin makamai na ƙare dangi, ai Rasha ba sa'ar Amurka ba ce ba, duk da Rasha waccan wadda take Soviet Union a da ta wargaje. Rasha a yanzu ma, saboda ƙididdigar da cibiyar Brookings Institution ta Amerika ta fitar, Rasha tana da makaman ƙare dangi, active nuclear weapons, waɗanda za a iya ɗora su akan warhead a harba su daga nahiya zuwa nahiya, tana da 8,000, wanda har yanzu na Amerika bai wuce 3,756 ba. Su kuma wannan suna da 8,000. Saboda haka in ka ɗauko makamin ƙare dangin da Faransa ta mallaka, da wanda Birtaniya ta mallaka, da wanda China ta mallaka, da wanda Amurka ta mallaka, ba su kai yawan na Rasha a yanzu ba. Da kuma duk wani nau'in makami da kake tunani wanda ake kerawa. Kuma aka yi wa shi Zelensky roman baka cewa za a sa shi a cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO domin a yi amfani da shi akan biyan buƙatar Amurka din. Yadda za a yi tafiyar da shi wadda za a dama lissafin Rasha.
Da sha yanzu an gagara sanya shi a cikin ƙungiyar.
Ai ka san shi Trump baya rufi. Ai ya gaya masa, ya ce ba za ka shiga NATO ba duk da wannan abin da ake magana. Sannan kuma idan ka riga ka duba, za ka ga cewa su Rasha suna da wata tsohuwa al'ada. Shugabanninsu suna da izza. Ko mutane ne wanda ba sa ɗaukar reni. Putin ɗin nan kowa ya riga ya san shi. Na karanta biography ɗin Putin, tarihinsa, wanda Professor Angela Stange ta Jami'ar Johns Hopkins ta rubuta. Mutum ne wanda baya gudu don wuya, kuma babban abin da yake jini a rayuwarsa shine kare yana shi ka ce bai isa ba. Ba a daina faɗa da Putin, kamar yadda Angela Stange ta bayyana a littafin da ta rubuta. Sannan kuma in ka ga shugabannin Rasha, a galibi ko lokacin Cold War da ake yaƙin cacar baka, Rasha bata cika yin kutse akan dalilan da Amerika take dogara da su ita kuma take yin kutse ba. Ita in ka ji ta yi magana, in ka ji ta fito da gashin bakin shugabanninta, an murza gashin baki, to abin da ya tafi shafi territorial interest su ne, abin da ya shafi iyakokin ƙasa da alaƙar makotakarsu, kamar yadda Ka taba musu kan iyakarsu.
taba musu kan iyakarsu. To abin da ba za su amince da shi kenan.
Ai wannan faɗa ne wanda shugabannin Rasha sun gaje shi kuma ba sa iya mai ara kuma baya kan shi. Shi kuma Putin ya gaja. Saboda haka duk wani abu da ake na maganar ita Ukraine ɗin nan, maganar da ake daga lokacin da aka fara yaƙin zuwa yanzu, idan ka kalli irin asarar da Ukraine ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ba wai Rasha ba ta asara ba ne ba. Addi yaƙi, duk girman ƙasa, duk rauninta, in aka gwabza ɗin akwai inda za a yi maka illa. Amma idan aka duba gundarin illar da aka yi wa Ukraine ɗin, ai ba ƙarama ba ce ba. Sannan kuma ita America da ta shigo yanzu a lokacin Trump yake ƙoƙarin ya nuna a duniya wai shi cewa peacemaker ne, mai san a zauna lafiya ne, ba da gaske yake yana da interest a Ukraine, shine ma'adanan da Ukraine ta mallaka. Kuma har yanzu bata kai jallan da ya samu tabbaci a zuciyarsa ba cewa Zelensky zai iya ba da kai bori yahu akan bukatu guda biyu. Kasan ta bayyana ma shi yanzu Trump ya dawo yana nema ya canja tsari ko ya canja manufa, a inda yake cewa wai yanzu ya kamata a ce Zelensky ya rungumi gaskiya. To kaga irin abin da yasa ake kallon Trump a matsayin kuli-kuli ne ko ina gaba ne. To kaga za ta kai jallin da in ma tafiya ta yi tafiya, daga lokacin da Donald Trump ya fahimci cewa ma'adinan Ukraine ba za su zo hannun Amurka ba su yadda suke so, to sai ya dawo daga rakiyar Zelensky a goyi da bayan Putin, an sake ɗaukar matakai na ƙara masa ƙaimin wahalar da Ukraine ɗin take sha yadda ba za ta iya kai labari ba. Sannan kuma in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa duk wannan abin da ake magana, daga lokacin da suka fahimci cewa Ukraine ta ƙare sai buzunta, da same American government ɗin ce za ta dawo ƙarƙashin Donald Trump ɗin, ta kuma ba Ukraine ɗin shawarar cewa tunda abin nan ya kai ga gargarar ba za a iya nasara ba, ku ba da kai mambori ya hau. Ana yin hakan, to sai ya kasance kuma cewa babban burinsa shine manyan kamfanoni na America waɗanda suke kwangila irin su multinational corporations ɗin nan, su za su shigo su yi bidding, su ta yin yadda za a yi kwangilar gina Ukraine. An wargaza ta da kuɗinta, an gina ta da kuɗinsu.
Kamar yadda ake wa sauran ƙasashe.
Kamar yadda ake wa sauran ƙasashe. To kaga yaƙi ne wanda a yadda yake nuna alamu a sabo shekara nan ma ci gaba za a yi.
Saboda shi
Watakila masu sauraro, irin abin da ya faru a Iraki, irin abin da ya faru a Libya, a zo a wargaza ƙasar, sannan a yi amfani da dukiyar ƙasar banda wanda aka tatsa, Sannan a ce za a gina mu ƙasar, a dinga karɓar kuɗaɗe a gurin da kwangiloli, Sannan daga ƙasashen Turan.
a ce za a gina. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, saboda shi guraren da Putin ɗin ya kama a lokacin yaƙin da ake a yanzu, guri ne da ya alkawarin cewa mutukar ana so a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Ukraine ɗin da Rasha, to sai Zelensky ya yadda ya sarayar da guraren da Rasha ta kama.
Shi ma kuma Donald Trump cewa yi su sai rayar kawai.
Eh, shi kuma Donald Trump cewa yi ku accepting the reality, ku yadda da gaskiya. Kaga in ka dubi diplomatic language ne wanda ya amfani da shi ta harshen diplomasiya, ya nuna wa Zelensky cewa fa in ya tsaya akan bakansa baya da nasara akan Putin. Sannan kuma idan muka dawo a taƙaice akan rikicin Sudan, in ka duba Sudan, yaƙin basasa suke fuskanta.
Sudan.
Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, na ce wannan manyan ƙasashe na duniya wanda suke kera makamai ba suna kera makamai ba ne don kashe kansu, suna kera makamai ne don ku masu saye ku saya ku kashe kanku da kanku. Kuma in ka dubi yaƙin da ake a Sudan tsakanin ɓangaren Hamdan Dagalo da ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan, ɓangaren al-Burhan, kamar yadda binciken manya-manyan jaridun Amurka waɗanda suke da alaka da ƙungiyoyin sirri, ƙungiyoyin leƙen asiri irin su CIA da Mossad da sauransu, ai sun tabbatar da cewa ba za a daina ba Sudan dukkan goyon baya, musamman ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan ba. Ƙasashen yammacin duniya da Amurka su suke support nan al-Burhan, kuma duk akan dukiya ne. Sannan kuma ɓangaren Hamdan Dagalo su ma suna da wanda suke ba su goyon baya. In ka duba, Qatar ma tana ciki da ƙasashen daular Laraba. Sannan kuma idan ka duba za ka ga cewa yaƙin basasa ne ake a Sudan, amma me yasa yaƙin basasa yake zuwa ƙarshe? Saboda ƙasashen da suke fafutukan neman gindin zama a Sudan don mallake dukiyar Sudan da mallake shugabanninta, ai ita ta kawo ake wannan tatabar zaɗin. Kwatankwacin abin da yake faruwa a Libya ne. Kaga Libya tun faduwar gwamnatin Gaddafi ba ta da wata standard structure ta gwamnati, ba ta da gwamnati, ba tsayayyar gwamnati. Me ya kawo rashin tsayayyar gwamnati? Saboda ƙasashen yammacin duniya waɗanda suke ganin cewa har yanzu Libya tana da abin da za a dogara da ita, su suka shigo suke fafutukan neman ganin cewa sun samu iko a Libya. Shi yasa Libya ta rasa gwamnati. Haka ita ma Sudan, the same situation ne. Kuma idan ka duba, ai karyewar diplomasiya ta nahiya aka samu. Kuma in aka tsaya aka duba, za ka ga cewa abin takaici, tunda su waɗannan manyan ƙasashe na duniya suna da interest ɗin kowa ƙoƙari yake ga ya samu dama fiye da ɗan uwansa. Amerika tana ganin cewa ya kamata ta sami wata dama a Sudan wadda za ta mallake Sudan da shugabannin Sudan, duba da irin rigimar da aka yi da irin su Janar Hassan Umar Albashir da shugabannin Amurka da suka shuɗe. To kuma idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa an samu karyewar diplomasiya daga African Union, AU. Yanzu a ce ana da ƙungiyar haɗa kan ƙasashe na Afirka, wadda ƙasa tana rigima a cikin Afirka, a kasa gano bakin zaren ta fuskar amfani da diplomasiya, tunda diplomasiya muke tattauna yanzu, ya kasance cewa an kasa gano bakin zaren.
Ai barin ƙara maka da wannan rikicin da yake faruwa a demokaradiyyar Congo, magana ta 'yan tawayen nan M23, wanda ake tunanin cewa ƙasar Rwanda ita ce take taimaka.
Ita ma Rwandan proxy war din take. Akwai yaƙi da suke domin yi wa waɗansu ƙasashe hidima a bayan fage. Congo ɗin, idan ka duba da 'yan tawayen M23, me yasa abin yake karewa? Tshisekedi yana fuskantar matsaloli daban-daban. Ai ƙasashen da suke da interest a ciki, ai ita ma ma'adinan da Congo ɗin ta mallaka shine ake so a ga an dafe su.
Shi yasa ake ta cuso M23 ɗin.
Shi yasa ake ta cuso M23 ɗin. Waɗanda suke ai suna ganin da su taimaki Tshisekedi ya kai labari a matsayin wanda suke ganin cewa babu tabbas tunda yana da gwamnati a hannu, to gara su taimaki 'yan tawayen M23. Wala Allah in su suka taimake su, in suka kafa gwamnati, za su ba su dukkan wani active support na goyon baya, su samu damar da za su shimfiɗa wato tabar masu ta mulki.
To su kuma ba sa ganin cewa ranar da aka gama da ita gwamnatin ta Congo, ita kanta Rwanda watakila a gaba bata tsira ba?
A to ai dama ita Rwanda, in ka tsaya ka duba, za ka ga goyon bayan da take ba ɓangaren M23, ai goyon baya ne wanda ya ta'allaka da abin da waɗanda suke ganin cewa ya kamata su goyi da bayan 'yan tawayen. Ai proxy war din kenan, ya zamanto cewa kana yaƙi don buƙatar wani.
Kuma shi yana auna yana ganin cewa a'a, idan ta faɗi ga sassa ya kasance an sami wato galaba akan ɓangaren gwamnatin, misali a yi amfani da wannan dama a cinye gwamnatin ta Tshisekedi. To su suna ganin cewa M23 ɗin nan tunda su suka kafa ta, kuma ita Rwanda, kamar yadda wani marubuci dan Afirka ya rubuta, yake cewa ita Congo ta gaji tawayen da baya da ƙarshe. In ma an yi hakan, wasu za a sake ɗaukar nauyinsu, waɗanda suka ɗau nauyin M23 suka samu galaba akan shi gwamnati mai ci.
Idan suka yi nasara, su ma za a sake ɗaukar nauyin
idan su ma za a sake ɗaukar nauyin wasu su aikata sam abin da suka aikata. Shine marubucin yake cewa yaƙi na basasa a Congo baya da ƙaranar daina. Sannan kuma idan ka dawo ɓangaren ita Isra'ila.
Watakila ma iya cewa waɗannan guda ukun da ka lissafa, rigima tsakanin Rasha da Ukraine, yaƙin basasa da yake faruwa a Rasha, rigima tsakanin Congo da ƙungiyar M23 da kuma Rwanda da aka sakalo ta.
Kwarai da gaske.
Akwai yiwuwar cewa nan ma za mu shiga shekara ta 2026 ana fafatawa.
Kwarai da gaske.
To mu karkare da abin da ya shafi gabas ta tsakiya, Isra'ila.
To kuma idan ka duba shi kuma batun yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da 'yan Falastinu, ba komai ba ne, ba kowa ba ne ya zamanto ya yi mujaza. Ƙasashen da suka yi mujaza yaƙin yaki karewa shine ƙasashen yankin Gulf, wanda suka hada da irin su Saudi Arabia da irin su Jordan, amma da Egypt ɗin da kake kallo. Saboda in ka tsaya ka duba, ai karyewar duk wani tsari da zai nuna ya ba ɓangaren Falastinu goyon baya a ci galaba a kai, ƙasashen nan na yankin Gulf irin su Saudi Arabia ba sa so su taimaka. Sannan kuma biyayya da suke wa Amurka, wanda su suke da dukiyar da Amerika take amfani da shi. Kwanan nan Trump ya je nemo investment na dala triliyan 2 daga hukumomin Saudi Arabia da Qatar da United Arab Emirates. Kuma duk ƙarshen irin waɗannan abubuwan da aka yi, ga 'yan uwanka, 'yan uwansa ana musguna musu, ana musu mulki na fir'aunanci, na zalunci, na tsabar yahudanci da ya ɗora kan zalunci da ƙarya da yaudara. Amma aka waye gari kullum maganar da ake sai dai a ce wai an yi Allah wadai da abin da yake faruwa. Allah wadai kaɗai? Ai su ƙasashe na Saudi, irin su Saudi Arabia da ƙasashe da suke yankin Gulf, abin da ya kamata su yi ta fuskar diplomasiya, su ce yau sun yi baran-baran da Amurka, ba su yadda ba da abin da ake wa 'yan uwansu, da sai alaƙar ta canja salo. Amma tsoro ɗaya ya sa ba za su iya yi ba, saboda gaskiya abin da suke gani a nan shine daga lokacin da suka sa wandon ƙarfi da Amurka, daga lokacin da za su rasa zaman lafiya. Su imani suka yi yaƙini cewa matuƙar suka ce ba za su yadda da manufofin Amurka a wannan yanki, to ba su da tabbas ɗin zama a kujerunsu na yanka, na sarakunan yanka. Sun gwammace jinin kowa ya zuba a wannan yanki na Middle East matuƙar za su tsira da kujerunsu, saboda buƙatar kai.
saboda
Sannan kuma in ka dubi fannin yarjejeniyar da aka kulla da Isra'ila, na faɗa wannan yarjejeniya wadda take da kunshe da matakai 21, wanda ashirin nan a kwanakin baya mun tattauna, mun yi magana. Ai na faɗa nake cewa ba kowa ne zai kare dokokin ba, Isra'ila ce. Kuma batu da Netanyahu yake Eh, su suke karya dokoki.
Kuma ita ɗin ce ta karya dokoki. Saboda yanzu ana maganar cewa a yankin West Bank kawai majalisar su ta zartaswa ta ƙara samar da matsugunai na 'yan kama wuri zauna guda 19.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma wannan Kwarai da gaske.
wanda wa'ancan wanda suka mamaye sababbi da aka tashi al'ummar Falastinu aka saka wasu mutanen nasu.
Kwarai da gaske. Kuma wannan batu da shi Benjamin Netanyahu yake na cewa sai babu ɗan Hamas ƙwaya ɗaya a doron ƙasa da yake motsi, sai an ga babu su sannan za a samu zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Su kuma 'yan Hamas, wannan buƙatar ta Netanyahu, shi yasa kullum idan aka ce an samu yarjejeniyar tsagaita wuta na kan yi dariya in ce biri boko ce, saboda ni ban taɓa yanke ƙauna da kuma cewa abin da Netanyahu yake faɗa ba da gaske yake ba, da gaske yake. Ko shi Trump da ya fito yake wani kwan gaba kwan baya wajen wai ai America ta taka rawa domin a samu zaman lafiya a Middle East, duk duniya makata mai hankali, ni ba zan ce ta mahaukaci ba kamar yadda Bahaushe ke faɗa, babu wata ƙasa da take da gata, 'yar mowa, 'yar lele, mai uwa a gindin murhu da ta kai Isra'ila, babu ita.
Amma ba shi ka lura cewa tun wannan abin da ya faru a watan Yuli, Iran bata cika tsoma baki akan abin da yake faruwa ga Falasɗinawa da ƙungiyar Hezbollah, saboda yanzu kusan a kullum.
Harin da ake kai wa Falasɗinawa ana kai wa 'yan Hezbollah, kuma ana magana cewa dole ne da Hamas da Hezbollah dole ne sai an kwance musu ɗamara.
Eh, ba za su kwanta ba. Ai ita Iran akwai yanayi irin na taimako da Iran take bayarwa. Galibi suna ba da taimakon su ne ta ƙarƙashin ƙasa.
Amma da zaka ji su sun fito suna amma tun bayan wannan abin na watan Yuli, da wuya ka ji Iran ta yi magana akan abin da ya
Eh, amma yanzu ai su magana da suke A ai ta Iran, kamar yadda na faɗa ɗazu, ai ita business internet ta ga ta mallaki makamin ƙare dangi shi ne a gabanta. Idan ta kai ga jallin ta gama da nuclear program ɗinta, yanzu ya kai fa 97%.
An ruguza ai, kamar yadda Amurka ta faɗa.
A to wannan ai magana ce.
To.
Ai propaganda ce, ai ƙarya ce. Ai ko su manya-manyan jaridan Amurka sun fito da ƙididdiga cewa wannan harin da Donald Trump yake cewa ya ruguza, ai da yanzu ba a daina ba. Me yasa Trump ya sanya baki ce Isra'ila ta daina faɗa da Iran ɗin? Ai lokacin da ita kuma Iran ta bullo da wani tsarin duk wata dukiya da take ta Amurka ce a Middle East za ta kai mata hari. Ai daga lokacin da aka fara kai hari a sansanin Amerika da yake Qatar, daga lokacin Trump ya ga red signal akan hanyar cewa in ba ya yi amfani da tasirin Amurka da alakata da Isra'ila ba ya dakatar da faɗan, to ruwa zai cinye su gaba ki ɗaya. Ai shine dalilin da dakatar da confrontation din. Sannan kuma idan ka riga ka duba, ai ita Iran a yanzu babban burinta shine wanda ya kai misali kaman gari ne wanda zaka ci kilomita 100 ka je garin, sai aka ce ka ci kilomita 97.
Ai ka iya cewa ka fara menene wanda
Ai ka fara ma jin kanshin miyar wanda zai karɓi bakuncinka.
Tabbas kuwa.
To saboda haka
Ba wai irin tafiyar nan bace da ake cewa wai wanda za shi sama ya taka fifi.
A kai.
Ba irin wannan tafiyar bace.
Rabu da wannan tafiya, ba irin ta bace.
To.
Ai kumbo Apollo 11 suka taka suka tafi sama, suka tafi duniyar wata a matsayi irin na wannan ƙoƙarin na ganin sun samu ci gaba. To saboda haka idan aka riga aka duba kamar wannan wasu abubuwa ne waɗanda dole a sami spill over na waɗannan rigingimun da ake samu, saboda wanda bai cimma burinsa ba yana nan akan bakan shi. Yanzu dubi Isra'ila da ya ce sai Hamas da Hezbollah sun wargaje, sun ɓace sun. To kaga idan abun bai yi ba kenan, ashe sauran rana aka ba, kuma yiwuwar abin yana da wahalar gaske, yana da wahala ƙwarai da gaske.